Ministan tsaro ya tabbatar da cewar za a shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta gamsu da yadda ake aikin gina sakatariyar jihar.
Najeriya gaskiya mun ga ayyuka wanda ya kasance ayyuka masu kyau. Akwai ɗaya ko biyu abin da muka lura cewa ba a yi ba.
Hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa wato NDE ta ce ta fitar da sabbin dabaru na koyon sana'o'i ga ɗimbin matasa maza da mata.
Sana'a nan ita ce wadda idan ka riƙe ta, wallahi ba ma gidanka ba, ba ma mutanen ka ba, ƙasan ma sai ta amfana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai da gidan talabijin na ƙasa wato NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan dare. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya hori jama'an soja da ke cikin shirin nan na hadarin daji da kada su gajiya na ganin cewar har sai an samu cikakkiyar zaman lafiya a ƙasar nan. Ministan ya yi wannan horo ne a lokacin da ya je Sokoto kai ziyara ga rundunar sojan Najeriya ta takwas da kuma ta hadarin daji. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto.
A yin wannan ziyara, ministan tsaron Muhammad Badaru Abubakar ya yaba waɗannan dakaru a bisa aiki tukuru da suke yi don daƙile matsalar tsaro a yankin jihohin Arewa maso yamma da kuma ƙasa baki ɗaya. Ya kuma tabbatar musu da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kula da walwalansu da kuma samar da kayan aiki na zamani don tunkarar ƙalubalen tsaron. Da yake amsa tambayoyin manema labarai, ministan ya zayyana nasarori da aka cimma a bisa irin goyon baya da kuma tallafi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke baiwa rundunar soja a wannan ƙasa. Ya tabbatar da cewa da kayan aiki na zamani da kuma aiki tukuru na jami'an tsaro, nan ba da jimawa ba matsalar tsaron za ta zama tarihi. Kwamandan rundunar soji ta takwas da ke Sokoto da kuma kwamandan rundunar hadarin daji sun bayyana wa ministan irin nasarori da suka cimma da kuma ƙalubale da suke fuskanta. Tun da fari, ministan ya kai ziyara ga mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir, inda ya roƙi ci gaba da samun goyon baya a yanda rundunar sojin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da 'yan fashin daji. Ƙarshen rahoton kenan.
'Yan Najeriya su sha kuruminsu, za a dawo da raba daidai na dukiyar ƙasa a ƙarƙashin shirin nan na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na dawo da al'amura yadda suke a ƙasar nan. Mai taimaka ma shugaban ƙasa akan kula da mazaɓu Khadija Karima Omotayo ta ba da tabbacin haka a lokacin da take taro da masu razaki a jihar Jigawa. Wakilinmu Sani Labaran Salisu ya haɗa mana rahoto.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi tare da shugabannin ƙananan hukumomi, wakilan masarautu tare da shugabancin ƙungiyoyi daban-daban da suka haɗa da na mata, hukumomi masu zaman kansu duk sun halarci wannan zama na tattaunawa. Wannan kuma su ne ra'ayoyin wasu daga cikin mahalarta taron da aka buƙaci shawararsu a gurin.
Abin yana wa manoma wahala yanzu, musamman yanzu saboda tsadar man fetur, manoma suna gudun noman rani saboda injinan ban ruwa na fetur ne. Sai ga a shekara abin da mutum zai kashe, ko kuma a lokacin ga misali noman shinkafa, abin da mutum zai kashe a mai ya fi ƙarfin abin da yake sa rai ya samu riba. Shine muke kira ga gwamnatin tarayya ta taimaka ta riƙa shigowa gwamnatocin jihohi, ba Jigawan kawai ba, da injinan ban ruwa na sola, wato mai amfani da hasken rana.
A sake shawartar mai girman shugaban ƙasa a duba wannan rahoto da aka fitar da shawarwarin da ya kunsa domin a tallafa wa jihohi wajen yadda za a haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi domin a magance matsalar ambaliyar ruwa, wanda ita ce babbar matsalar da take haifar da koma baya kuma take cutar da talakawa, take kuma jefa ƙasar nan cikin wani yanayi.
Wadda ta haɗa wannan taro, mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ayyukan constituency, Khadija Karima Omotayo ta ce makasudin wannan taro shine don a ji daga al'umma da ake wakilta Abubuwan da suke buƙata, yadda suke buƙata da kuma inda za a aiwatar musu da ayyuka daga gwamnatin tarayyar don inganta rayuwar al'ummar jihar. Gwamna Umar Namadi ya yaba da wannan ƙoƙari na gwamnatin tarayya, inda ya ƙara da cewa irin wannan tsari ake buƙata na tattaunawa da al'umman, hakan zai kawo kowa ya ji ana yi da shi, kuma hakan zai kawo ingantacciyar siyasa a ƙasa.
We want to extend our sincere appreciation to Mr. President for this innovation, because it's an innovation that will certainly involve the people, that is a bottom-top approach.
Ana saka ran sakamakon wannan tattaunawar za ta ankarar da gwamnatin tarayyar wajen gudanar da ayyukan da al'umma za ta amfana, kuma tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Jigawa, haƙiƙa za a kwashi romon dimokuraɗiyya a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta gamsu da yadda ake gudanar da aiki na katafaren aiki na gina sakatariya ta jihar Kebbi. Kwamitin haɗin gwiwa na mulki da kasafin kuɗi na Majalisar Dokokin ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Atiku Bello Kurya ya jagoranci 'yan kwamitin zuwa diba aikin na sakatariat.
Baya ga ayyukan majalisa, Majalisar Dokoki a Jihar Kebbi tana da nauyin da ya rataya a wuyanta na sanya ido sosai kan dukkanin wasu manyan ayyuka da gwamnati ke aiwatarwa. Wannan ne ya sa 'yan majalisar dokokin na Jihar Kebbi suka ziyarci sabuwar sakatariyar Jihar Kebbi da ake ginawa a Gwadangwaji domin ganewa idon su yadda aikin ke tafiya.
Cikin ayyukan da muka gani a sakatariya, gaskiya mun ga ayyuka wanda ya kasance ayyuka masu kyau. Akwai ɗaya ko biyu abin da muka lura cewa ba a yi ba, kuma shi permanent secretary na Ministry of Works ya mun bayani.
Kwamitin gamayya na majalisar ya kuma yada zango a babbar tashar motoci ta garin Birnin Kebbi da ake ginawa, inda kuma suka bayyana gamsuwarsu ga yadda aikin ke tafiya.
Zo ne muka nuna musu sakatariya da kuma nan sun yi making observation, sun dai sai sakatariya aiki.
Har wa yau kwamitin ya ziyarci makarantar firamare ta Mage da ake ginawa a garin Birnin Kebbi, sai dai kuma kash, a yayin ziyarar ta 'yan majalisa ba tare da ɗan kwangilar a wurin ba. Daga Birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.
Wani ingantaccen shiri na zuwa a jihar Bauchi na bunƙasa tattalin arziki na hanyar tsaida farashin kayayyakin masarufi. Wakilinmu Abdullahi Aminu ya rawaito mana cewar shirin za a fara gudanar da shi ne da shugabannin addini na ƙananan hukumomi 20 da ke jihar Bauchi.
Awo, wanda shi ne yake tabbatar da yawa ko kuma ƙanƙantar wani abu da za a saya, abu ne da yake da muhimmanci musamman ma a fagen kayan abinci da kuma nama a kasuwannin da suke jihar Bauchi da ma faɗin duniya baki ɗaya. Sai dai wannan ƙudiri da gwamnati take so ta kawo na tabbatar da cewa ana daidaita farashi a kasuwannin da ke jihar Bauchi a ƙarƙashin ma'aikatar da ke kula da al'amuran ƙananan hukumomi da na masarautun gargajiya, abu ne da yake da nufin kakkaɓe irin matsalar da ake fama da shi ta ƙarancin kuɗi a hannun mutane, tare da tabbatar da cewa ana bin dokokin da ya kamata wajen samar da farashin kayayyaki.
To in muka yi shi muka auna muka daidaitu akan abin da muka daidaitu ya yi mana. An yadda a yi wannan kwamitin.
Batutuwan da suka shafi dillalai, waɗanda suke taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi ko kuma bambance-bambance na farashin kayayyaki a kasuwanni, da kuma buƙatar kulawa cikakkiya ga dabbobi a yayin da za a kai su kasuwa tare da lafiyarsu, na daga cikin manyan batutuwan da wannan ƙudiri na daidaita farashi yake ƙoƙarin ya magance. Abdullahi Aminu ɗauke da rahoton.
Jama'a, za mu je ɗakinmu na saƙonni domin mu ga saƙon da ke wannan dare. Idan mun dawo, za mu ci gaba da sauran rahotannin da suke hannunmu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, Gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Jama'a, barkamu da dawowa. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu ta kafar sadarwa ta zamani, wato ta Facebook da YouTube da ma WhatsApp, domin ganin waɗannan cikakkun labarai da sauran shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Hausa. Har ila yau a jihar Bauchi dai, gwamnatin jihar Bauchi ta shirya wani taro na horaswa da ƙara ma juna sani ga jama'an gwamnati masu aikin kula da hidimomin manyan ma'aikatan gwamnati domin ƙara ƙwarewa akan aikinsu. Awwal Abdullahi ya haɗa mana rahoto.
Shi dai wannan taron bitan an shirya shi ne domin ilmantar da wasu zababbu daga cikin ma'aikatan gwamnati domin ƙara musu ilimi kan yadda za a riƙa gudanar da ayyuka da ya shafi hidimomin gwamnati bisa nagarta.
Da yake buɗe wannan taro, Gwamna Bala Muhammad, wanda mataimakinsa Muhammad Auwal Jatau ya wakilta, ya jaddada buƙatan da ke akwai na samar da ƙwararru a ɓangaren gudanar da hidimar gwamnati domin gudanar da aiki mai inganci.
Mai girma gwamna ya san aikin gwamnati, kuma shi ya sa ya ce a yi irin wannan bita na sanin makaman aiki na farko a tarihin jihar Bauchi wadda ba a taɓa yinsa ba, saboda mun yi imani harkar protocol ko kuma kaiwa da kawowa tsakanin masu mulki yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wajen tabbatar da aiki ko kuma mulki nagari a bisa tsari da kuma bisa yadda ya dace.
Sha'anin protocol abu ne wanda za ka karɓi baƙi ko da wani iri, mai shugabannin ƙasashe, sarakuna da dai sauransu. To ana so yanda za ka karɓi mutum zai faɗa masa zuciya, koyaushe zai ce a ya zo Bauchi an karɓe shi yadda ya kamata, kuma mutane sun yi aikinsu yadda ya kamata. To shi yasa yau ya mai girma gwamna ya approving mu zauna mu natsu mu interacting da ma'aikatansa, mu ta kowane irin tambaya da suke da shi a doron ƙasa. Mu muna nan har sati mai zuwa, kwana 7 muna nan ba dare ba rana, mu tabbata kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Shi dai wannan taron bita na mako guda da a mai da hankali ne kan horar da jami'an gwamnati, musamman ma masu kaiwa da kawowa a wurin tsare-tsaren ayyukan hidiman gwamnati, domin su ƙara ilimi kan gudanar da aikinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
A ci gaba da ƙoƙari samar da aikin yi ga 'yan Najeriya, hukumar samar da aikin yi ta ƙasa ta fara wani horon koyar da sana'o'i dogaro da kai. Abu Ubaidu Ɗanjuma Ladan ya ba da rahoton cewar an bullo da shirin ne domin baiwa mata da matasa sabbin dabaru na koyon sana'o'i. Ga rahoton.
Taron ƙarawa juna sani na waɗanda aka ɗiba na hukumar kula da ba da aikin yi ta ƙasa ta yi, an bayyana muhimmancin aikin dogaro da kai da zai taimaka wa matasa domin su zama masu dogaro da kai. Manufar wannan shirin shine tabbatar da cewa an rage yawaitar masu zaman banza tsakanin matasa da kuma dogaro da aikin gwamnati.
Koyar da sana'a sama da shekara 30 muna koyar da matasa da mata. Sana'a nan ita ce wadda idan ka riƙe ta, wallahi ba ma gidanka ba, ba ma mutanen ka ba, ƙasan ma sai ta amfana.
Da yake jawabi a wajen taron, mai riƙon ƙwarya na hukumar samar da aikin ta ƙasa reshen Arewa maso Yamma, Ibrahim Suleiman, ya bayyana muhimmancin akwai na samar da aikin yi wa matasa da zai taimaka domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban aiki. Haka zalika ya buƙaci matasan da su yi amfani da wannan dama su tabbatar sun koyi abin da aka koyar da su da kuma jajircewa wajen yin wannan aiki wanda zai taimaka domin ci gabansu da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Makasudin shirin shine a tabbatar da mutane suna da aikin yi, a koya musu aiki, a koya musu sana'a.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan dama sun bayyana ƙoƙari da kuma zimmarsu na ganin cewa an cire kitse a wuta.
Ina fata ta ɗauka irina waɗanda ba su da abin yi, ta taimaka musu so da su ma su samu su riƙe kansu.
Ina kira da matasa waɗanda suke daidai da mu, muna kiran su su yi ƙoƙari, duk wanda yake da sana'a ya riƙe sana'ar shi hannu biyu.
Wannan shiri da hukumar samar da aikin ta ƙasa NDA wato ta shirya ta zakulo mutane 20 daga ƙananan hukumomi guda 23 da ke jihar Kaduna, a yayin da jihohi 12 na rasu amfana da wannan shiri, ciki har da jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan. Abubuwa da Ɗanjuma Ladan, labaran NTA.
To jama'a, duka ga iyakacin abin da ya samu kenan a wannan dare, sai in ce Allah shi ba mu alkhairi, mu kwana lafiya.